أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 25 ko watan Disamba, hijira ai 2024. Wannan shine karatunmu na ƙarshe a shekarar Bature ko a nan Taraya. Rana ya ce muna 2025, Allah ya kai mu da lafiya. Daidai da 21 da 4 ga watan 6, 1446. Yau za mu tahi faslun salatu safri, sallar matafiya, sallar da ake mata sunnar da ta kwanta dama ko musamman a mutanen karkara ta kwanta dama. Shi jahilci sai ya dinga nuna ma cewa sai ka abubuwan da aka yi ma sauƙi ka ɗauka ba sauƙi ba ne ko? To sallar matafiya me ainihinta? Ainihinta ayar da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa idza darabtum fil ardi ko falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Idan kuna tsoron kafirai to ku yi kasaru. To sai Umar ya ce, ya Rasulallah, aya ta ce idan muna tsoro, yanzu kuma babu fargaba babu darura, ai ba a yi ƙasar ba tun da tsoron ya kauce. Sai ce a'a, ai sadaka ce Allah ya muku, na ku karɓi sadakar da Allah ya muku. Allah ya muku sadaka ta sassauci, ya rage muku raka'a, sallah ta zama raka'a biyu, don haka ba a fasa ba, ko ba tsoron ko da tsoron a yi. Kaga ta zama sunna kenan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kasaru na kwana 10 a Makka tun da ya tashi daga Madina. Ya yi sallan la'asar ai azahar a Madina raka'a huɗu. Mata suka zo suka ya shiga gidansa bayan ya yi sallan azahar ya shiga gida. Wasu sun ce bayan kafin ya azahar ne ya shiga gida, da ya yi azahar kawai fitowa ya tafi, ya shiga gida ya fito, mutane aka yi cincirindo. Kafin a zo ana zuwa Zulhulaifa la'asar tana yi, sai aka yi ƙasar raka'a biyu. Tun da aka yi wannan ƙasar raka'a biyu aka ci gaba da yin ƙasar har aka je Makan aka dawo. Aka je Maka, lokacin da ya je ya yi kwana 4 a hanya, ya je Maka ya yi kwana 6, ya yi kwana 4 kafin a fara aikin haji, ba kwana 8 ba, aka yi aikin haji kwana 5, kwana nawa kenan? 4 a hanya, ina zuwa 4 a hanya, 4 a cikin Maka, 5 na aikin haji, 13 ko? Wahe gari kuma suka kamo hanya suka taho Madina, suka yi kwana 4 a hanya, kaga 17 kenan ko?
To kwanansa 17 yana ƙasar. Yasa riwaya take ta bamban, take ta sha bamban. Wasu ce yayi ƙasar kwana 18, wasu ce kwana 19, wasu ce kwana 15. To amma an ka lissafa, ya yi kwana 4 a hanya, ya yi kwana 4 kafin a fara aikin haji, tunda ya shiga Makka 4 ga watan Zulhijja ya shiga Makka. Kaga ya yi kwana 4 kafin aikin haji, kafin a fara aikin haji ko? Kuma ya kwana 5 ana aikin haji, kuma ya kwana 4 ya koma Maka, kaga 17 kenan. To bayan nan kuma ya tafi Tabuka, ya yi kwana 20 yana ƙasaru, tun daga Madina, tun daga bayan garin Madina da ya fara ƙasaru, bai daina ba da ya dawo daga Tabuka. Kuma tsawon kwanakin da aka yi da tafiya da dawowa kwana 20 aka yi. Kwana 20 aka je Tabukan, aka tarar ba a yi yaƙin ba. An gane ko? To kaga Annabi sallallahu alaihi yayi ƙasaru kenan ko? To kuma ya kuma yi sunnantar, to kuma me zai hana mutum ya karɓi sunnar ko? Ya ce salatu safri sunnatun, sallar matafiya sunna ce. Walaha sababun wa shara'itun wa mahallun. Tana da sababi, tana da sharaɗi, tana kuma da mahalli. Mu in kace sababi a Hausa, mai kake nufi?
Sanadin abu.
Sanadi ko dalili.
Sanadin abu.
A Ba haka ba yake faɗa ba.
Asalin abu.
In kace sababi, wane ya zo da sababi? Wane sababi?
Abin da ya haifar.
A'a, in kace wane fa ya zo da sababi, ma'ana ya zo da rigima. In kace wane ɗan sababi ne, ɗan rigima ne ko? To amma in ka ce musabbabi fa?
Musabbabi. Makasudi.
Dalili.
Eh?
Dalili kawai za a kira sa.
Eh, dalili.
Dalilin kaza.
Eh. Amma a wani gurin aka ce sababi, ka ce Allah ne ya kawo sababi ko? Me sababin? Dalili ko? Fa amma sababuha, amma sababin da yake janyo ƙasaru, sababin da yake janyo ƙasaru shine malam ya ce fa kullu safarin ɗawil, duk wata doguwar tafiya ita ce take kawo ƙasaru, doguwar tafiya. Wa huwa arba'atu burudin, shine burdi huɗu, burdi huɗu. Wal baridu, shi abin da ake nufi da baridu, arba'atu farasika, farsaki huɗu ne, burdi ɗaya farsaki huɗu. Har yanzu dai a duhu muke ku? An ce burdi huɗu ko? Kaga mun san burdi? Ba mu sani ba ko? Sai ya ce wal baridu, abinda ake nufi da baridu, ya ce arba'atu farasika, farsaki huɗu, duk burdi ɗaya farsaki huɗu. To kaga in ka ce burdi huɗu, to kuma duk burdi ɗaya farsaki huɗu, farsaki huɗu sau huɗu nawa kenan? Huɗu sau huɗu, 16. Kaga ƙasar ta kai burdi 16, ai farsaki sai 16. To me farsakin? Ya ce wal farsaku, shi ko farsaki ɗaya, thalathatu amyalin, mil 3. Har yanzu dai me mil? Har yanzu dai a duhu muke ko? Misali yanzu ai mu ba mu san me mil ba, tunda kilomita bai kai mil ba ko? Ya ce wal milu Alfa zira'in, shi kuma mil zira'i 1000 ne, mil ɗaya zira'i 1000. Yanzu ka auna zira'in nan haka ɗaya, sai ka ƙirga 1000, za ka yi na?
Shi ne mil ɗaya.
Shi ne mil ɗaya.
Zai kusa da faɗi. Ko ba zai karanta ba. Kilomita da rabi ne.
To wal milu alfa zira'in. To kaga a dunkule za a iya cewa fahiya sittatu ashara farsakan, 16 farsakan, farsaki 16. Shi ko farsaki 16, fahiya 48 milan, mil 48. To yanzu mil 48 daga nan ya kai ina kenan? Zai kai Wudil?
Ba zai kai Wudil ba.
Ya fi kilomita 1 fa.
Eh, ya fi kilomita. Ai daga nan zuwa Wudil zai kusa 80 fa malam. Ko Ko 70 ba.
Zai kai 80?
Daga Wudil zuwa
Zai dai kai 90 ko kaga daga nan zai kai irin 80 ɗin nan.
Eh.
Ya shiga wajen gari ko ajin
To wannan shine doguwar tafiyar da za ta kai a mata ƙasar. Wannan shine bayanin da ya zo a wannan Malikiya, shine mai Muktasar ya yi bayani a kansa. Mai Muktasar haka ya ce. To kuma bayan a mazhabin Ahmad bin Hanbal, shi ma Khiraqi, Muktasarul Khiraqi, sannan mai Muguni ya yi sharhi a kai, shi ma burdi hudun ne. Haka Muktasarul Muzani na Shafi'iyya da kuma da su ma akan burdi huɗu. Tafiya ta kwana ɗaya cikakkiya kenan, tafiyar kwana ɗaya shine burdi ɗaya, burdi huɗu. Wasu kuma suna cewa Abu Hanifa yake cewa ba za a yi ƙasar ba sai an yi tafiyar kwana 3. Tafiyar sai ta kai ta kwana 3 za a yi ƙasar. In ba mota ba babur, daga nan zuwa Kano za ka yi kwana nawa? Eh? Na?
Za ka iya 5.
Kwana 5? Daga nan zuwa Kano za ka yi kwana 3?
Ba za ka yi ba. Idan za ka yi kwana 2 za ka yi a Kano. Kwana ɗaya ma.
Eh?
Na kafa ba. Za ka na huta.
Allah ko?
Allah ma idan ka tashi yau gobe za ka yi ka Kano da ƙafa.
Eh. Tafiyar kwana 3 suka ce shi ne za ka yi ƙasar. Kaga wajen nan da ina kenan? Wajen nan da Zaria ko Katsina. To amma sai ka kalla ka ga tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi daga Makka zuwa inda ya ƙasar, daga Madina zuwa Makka wajen kilomita 400 ne da wani abu ya ƙasar. Daga Makka zuwa Tabuka kuwa, ai daga Madina zuwa Tabuka ya fi kilomita 500 ko 600. Don haka malaman nan guda huɗu suka tafi akan cewa iyakacin ƙasaru shine sai an samu burdi hudun nan, wanda shine mai Khiraqi ya faɗa. Sai dai mai Muguni ya kawo hadisai da suka saba wa mazhabin Ahmad bin Hanbal. Ma'ana ya tafi akan doron hadisi, da shi Ahmad bin Hanbal ya tafi akan mazhabinsa, ya tafi akan burdi hudun shi ma. Haka Imamu Shafi'i.
To amma malamai suka tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi bai iyakance ba. Tunda bai iyakance ba, ko ba za a iyakance mutane ba. To abinda wasu malaman suka tafi akai kenan. Na haka in dai sunanta tafiya, sunanta bulaguro, to in dai ka fita za ka iya yin ƙasar. Amma mazhabin nan guda uku ko huɗu sun tafi akan burdi hudun nan sai ka yi kafin ka kai ƙasar. Kilomita wajen 70 da wani abu kenan, mil 48. An gane ku? Kaga yanzu kenan daga nan zuwa Jahun ba za ka yi ƙasar ba, daga Aujara zuwa Jahun ba za ka yi ƙasar ba, daga Aujara zuwa Dutse ma ba za ka yi ƙasar ba. Ko?
Har Kano ma kenan ma.
A za ka yi ƙasar daga nan zuwa Kano. An gane ku? Amma maluma, akwai hadisai da dama da suka tafi akan musamman abin da aka samu daga sahabbai cewa Ali bin Abi Talib, amma kamar Abdullahi ɗan Abbas ya ce ba za ka yi ƙasar ba sai ka yi tafiyar kwana 3, sai ka yi tafiyar da ta kai tsayinta ya kai na kwana 3. Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar. Don haka malamai suka tafi akan ba Annabi sallallahu bai iyakance ba, da haka babu la'akari da wani tsayin tafiya. An gane ku? Wa amma shara'ituha fa arba'atun, sharuɗan ƙasaru guda huɗu ne. Sharuɗan dokokin da aka gindaya a ƙasar, to dokokin guda huɗu ne. Doka ta farko, an gane ko? Ita ce al'awwal an yakuna safar wajahan wahida, ya kasance tafiyar taka fuska ɗaya ce. Ba wai za ka ce daga nan zuwa Dutse zuwa da dawowa ya kai kilomita 70 ko? To ba haka za ka ce ba. A'a, iya zuwa ɗin ne 70 ɗin. Zahaban faƙat, iya tafiya shine ake so ka cika wannan ƙa'ida a tafiya. Ba wai za ka ƙirga lissafin da tafiya da dawa ba. Wajahan wahidan, fuska guda daga nan, mun gane ku, za ka tafi Kano, to direct kanan Kano ba, to shine za ka yi ƙasar. Amma in ka ce daga nan za ka je Laraba Zango, a nan za ka kwana 2. Daga Laraba Zango ka wuce Gaya, a nan ma za ka yi kwana 2. Daga Gaya ka wuce ka je Wudil, nan ma ka yi kwana 2, sannan ka ƙarasa Kano. Suka ce ba ka yi ƙasar ba. Wajen wahida aka ce. Fala ya hasabu yuhsabu ma zalika ruju, ba za ka lissafa da dawowa ba. Bal yu'tabar ruju'u wahdahu, ita ma dawowa zaka la'akari da ita ita kadai. An gane ku? Da iya tafiyar kaga her ɗin su kenan. Kaga in ka tahi daga nan, amma yanzu in ka tahi kace za ka tafi Sokoto, ka tahi baka zaɓe ko ina ba sai Kano, kana zuwa Kano, kaga na zaka iya yin ƙasar ko ya kai ai ƙasar ko ba haka wani? To kaga in ka je Wudil, menene malam?
Sadaka sa ba ce kuma ai ka karɓo.
Eh, karka ne je karɓo
Mutum ya yi niyyar abu ai ba mai karɓo ya canzo.
Eh.
Walbari, an gane? Idan ka tashi kace za ka tafi Sokoto daga nan, sai ka je Kano, kaga ya kai a ƙasar ko? To za ka iya yin ƙasar daga nan kuma ka ƙara za ka tafi. Amma in ka tashi kace za ka tafi Sokoto daga nan, sai ka tsaya a Laraba Zango kai kwana 4, ka yadda suka ce malaman suka ce to ba za ka yi ƙasarun ba. Mana in ka tashi ba za ka yada zango ba sai a inda za ka yi ƙasar. Mana sai a Kano ɗin kenan ko? Kuna fahimta ko? To wannan ita ce mazhaba mu muke karantawa. Ko? Athani, amma shi kaga abin da ake nufi idan za ka yi tafiyar kaga daga ko da yake za mu yi magana a gaba. Al-athani al-azmu ala qat'il musafa. To wannan shine karatun fa da ba fahimta ba. Shine karatun da ya hana mutane kaso. Ko malaman da suka karanta a birkice suka hana mutane su yi kasaru. Ya ce abu na farko shine al'azmu ala qat'il musafatil mutaqaddima. Za ka ɗaura niyyar kai azamar cewa za ka rage sallah ne a wannan tafiyar. Ma'ana za ka yi tafiya in a Ramadana ne za ka ce za ka sha azumi, za ka ɗaura niyyar shan azumi. Sannan ya malam ya ce za ka ɗaura niyyar yanke rage sallah. Min gairi taraddudin ko? Ba tare da kana juyayi ba, babu kokonto a zuciyarka, kawai za ka rage sallah. Suka ce da za ka yi ka fara tafiya ba tare da ka ɗaura niyyar rage sallah ba, wai suka ce lam ba za ka yi ƙasar ba. Wai in ka tafi baka hinda suke cewa baka ɗauko ta ba ko? Ko ba ka ba ne ba? To haka mai herhin nan ya faɗa, herhin Izziya. Ya ce falau safara bi gairi qasdiha, da za ka yi bulaguro ba da nufin yin ƙasar ba, baka ɗauko ta ba, lam yuqsir fa hadha sharɗu akhassu mimma qablahu. Yace ba za ka yi ƙasar ba in baka ɗaura niyya ba, ba ka yi ƙasar ba. Amma babu dalilin da ya zo daga hadisi cewa dole sai ka yi niyyar za ka rage sallah. An gane ku? To wannan ne karatun da mutane suke ɗaukar cewa wai ba za ka ƙasar ban ba ka ɗauko ta tun daga gida ba. Shi ne ce min awwalihi min gairi taraddudin dafa'atun wahida. Da haka da za ka yi ba tare da ka ɗauko ta ba, sai suka ce wai ba za ka yi ƙasarin ba. To don haka ka yi azama akan cewa tafiyar taka da kai daga nan qata'il masafati min awwalihi, ka yi niyyar daga nan ka yanke tafiyar cewa daga nan za ka je Kano. To sai ka ya ce wai sai ka yi niyyar cewa za ka yi ƙasaru. An gane ko? To amma mu nan wannan sharaɗin gaskiya bai zama karɓaɓɓe ba. Shi da wannan mai harhin ya faɗa bai zama lallai kuma shi mai littafin yake nufi ba.
Ce falau safara bi ghairi qasdiha lam yuqsir, fa hadha shartun. Da haka in yi tafiya ba tare da yayi niyya ba, to ba zai kasarin ba. Da haka daga nan ka yi azama cewa daga nan in ka je tafiyar taka za ta kai Sokoto, an gane ku? To za ka yi ƙasar ne tun daga inda za ka fara, kamar yadda zai bayani. Ka yanke tafiyar, ka ce ga inda za ka ko? الثالث شروط الثالث الشروع farawa fihi. Falhadariyu mazaunin gida ya ƙasuru zai yi ƙasaru ne idza addal basatini, idza addal basatin, idan ya ƙetare gonakin basatin almansubatu ila tilkal baladi. Shine mai muktasar yake cewa iza addal basatin almaskuna, ma mansuba ba, maskuna ya ce, ma'ana wadda ake zaune a cikin garin, maskuna. Idan ka ƙetare basatin, gonakin mutanen, gonaki almansuba wadda suke da alaƙa ila tilkal baladi, ga mutanen wannan gari.
Na'am.
Yanzu ka ina za ka je ka ƙare gonakin mutanen garin nan?
In ka je kusan faɗi baya ka kare namu nan haka.
In ka je faɗi? To kaga daga faɗi za ka fara faɗiwa. Al-ma'amurati bi imaratiha. To amma fa shi garin fa ya kasance garin na rayayyen gari ne da mazauna cikinsa, almaskuna kenan ko? Kamar yanzu kuma misali da a ce garin da suka tahi suka dawo wani gari nan haka babu? A'a, ai ba garin kuɗe ba. Da suka tahi ina suka tafi? Yawwa, yawwa, ina zuwa, ina zuwa. Lala ku saurara. Ai ba ku san misalin da zan ba. Yanzu ba digawan sun taso daga can garin ba? Sun dawo nan. To kaga mutumin da kaga yanzu gonakinsu ai suna can ko? To don ka ƙetare wannan gonakin, ai gonakin da ka ƙetare ba gonakin mutanen da suke cikin garin ba ne ko? Sun tashi sun bar garin. Shi ake nufi. Gonakin mutanen garin ne amma ba sa garin, suna wani garin. Kaga su yanzu misali a ce su wayannan daga da za su yi ƙasar, kaga suna tsallakewa gonakin mutanen da suke kewayen nan, za su yi yin kasaru. Ba sai an ce wai sun je sun tsallake gonakinsu na can wanda suka baro ba, ko ba haka ba ne ba? Tunda ba a gurin suke ba.
Na'am. Gaskiya.
Wal amudi, ka san kusan me amudi? In aka ce ma amudi, tukururu fa.
Baki.
Ine baki don haka tukuruni, tukuruni ake cewa. Tukuruni, me tukuruni?
Baki ɗin da kan.
A'a, kawai wayanda dai suke a gabar da Sahara, arewa da Sahara nan, ai kudu da Sahara, su ne tukuruni.
Su ne tukuruni, ba mutanen Afirka ba. Mutanen nan haka dai su ne tukuruni, ko mun farinka ko mun bakinka.
Kamar mutanen Nijar su ne ba tukuri ba.
Nijar.
Tun da su
Ai wanda suke kudu da Sahara, Nijar ba ai kudu da Sahara take.
Malam, na ci Sahara.
Eh. Wal amudi, shi kuma amudi. Wa huwa sakinul badiya, shine mazauna karkara. Abin da yasa aka samu su amudi shine saboda suna yin gidaje da itatuwa. An gane ko? Suna girka itatuwa da su suke yin gidajensu. Shine gidan kara kenan ko? Yaqsuru idza jawaza hillatahu, zai yi kasaru ne idan ya wuce hillatahu. Me hillatahu? Shine mala ya fassara, yace wahiyal buyutu allati yansibuha liya'awiya ilaiha, shine gidajen da suke kakkafawa domin su shiga su huta a ciki, gidajen da suke kakkafawa. An gane ko? Da haka wannan za ka je ka tarar da gidajensu can can gida, can gida, can gida. Su ma in suka wuce wa'annan gidajen za su fara ƙasar. Kun gane ko? Haka yanzu aka zo aka ce za ku yi tafiya daga nan za ku tafi Lagos, kuna zuwa faɗi ko misali ko Mujirga, sai motar ku ta yi fanto, za a gyara ta a sa taya, sai a za ta yi ƙasar za ku ko cikawa za ku?
Ƙasar za a yi.
Tunda an wuce gonakin garin ku ko? Wani kuma ya kaja ce hi ba zai ba ko? Hi bai ɗauko ta ba. Haka suke cewa. Wasakinul jabal, da mazauna duwatsu.
Na.
Ay qaryatun la bina fiha wala basatin, aw qaryatun, mazauna duwatsu wanda suke zaune akan dutse. Aw qaryatin la bina fiha wala basatin, ko kuma alƙaryar da babu irin wannan gine-ginen, babu gonaki. Ya kusuru idza infasala an manzilihi, zai yi ƙasar ne idan ya baro gida, yana fitowa daga gida zai yi ƙasar. Haka mazauna dutse ma yana gangarwa zai yi ƙasar. An gane ko? Wannan inda za ka fara ne ko? Inda za ka fara, amma bai zama lalle ne yanzu a ce ka fara ba, tunda tafiyar kaga ai ba ta kafa ake ba, ta mota ake ko? Ko mutanen da suke jirgin ruwa su ma haka, tunda wani sa'in sai a yi wata guda ma a jirgin ruwa ana tafiya. Kaga dole ana sallah a ciki, kuna yin ƙasar da ba haya da wanka, duk dole ya ku wata guda kuna tafiya a jirgin ruwa ko sati.
Wata guda. Allah wahid.
Ah, to ba ga yanzu duk ƙasar da jirgin ruwa baya jinginawa a bakin gaɓar ta, alaba ku mu samu ce? Eh? Ko ba ga wani? Yanzu in ka ɗauka tun daga Chadi albarkar wannan ɗan kogin nasu. In ka ɗauka tun daga Nijar zuwa Burkina Faso zuwa Mali, kaga ai du ba alaba ku mu samu ne. Ko? Tunda jirgi baya tsayawa a bakin gaɓarsu. To yi ku jirgi yanzu inda ba zai tsaya bakin gaɓar ƙasar ku ba, ai ku ba ku da bayani. Abinda jirgi ɗaya ya ai kwana da kwanaki ana yi lodi? Eh? A dama da gaske ne ana watannin?
Wata 9 lodi.
Amma nan ka ƙara wata 6 ake cewa.
Ai, ana Hausa. Hausa da yake ji.
Wa muntaha al-qasr fi ad-dukuli huwa mabda'u al-qasr fi al-khuruj. Inda zaka sauke ƙasaru yayin da ka dawo shine inda ka ɗauka yayin da ka fita.
Na'am.
Inda ka ɗauka nan za ka sauke. Ma'ana inda ka fara nan za ka ƙare, ko?
Ka dawo kenan.
Inda ka fara ƙasaru, to in ka zo nan ma nan za ka ajiye. Kuma shi ka san in dai ka damu da sallah, sai ga in dai kai bulaguro, to in dai baka yi sallah a can ba kafin ka taho, in ka zo gida sai ka ji duk ka damu kanka. Ba daɗi ma kwata-kwata. Sai ka ji abincin za ka tsaya ka ci, hutawa za ka yi, ko kuwa sallah za ka yi. Sai ka ji duk abin ya ma yawa. To ni ma damuwa ta shine in dawo gida ban yi sallah ba a tafiya ne. Sai ka ji duk ba daɗi, ko?
Gaskiya ne.
Amma idan aka ce ka yi sallah kafin ku taho, kana zuwa gida, sai ka ji gaba ɗaya daɗi ya kama.
Na san iya hutu ne a gaban ka yanzu ba. Ba wani biyan bashi.
To wasu direbobin sai ka ga sun tsaya an yi sallah, wasu kuma ba su tsaya ba. Saboda rayuwar tasu ce yanzu gaba ɗaya ci da ƙarfi ce, ci da zuci ce kai. Tunda kana gahi baka kai wani lodin ba, kana haran wani lodin.
Tunaninsa ba.
Ka lissafa cewa za ka je ka dawo kafin awa gaba.
Wannan shine tunaninsa.
Duk tafiyar an ƙare ta a tunani, don haka ci da zuci ne zai sa kuma ka je ka halaka 'ya'yan mutane. Sai ka ji yanzu an ce an taya an zabga hatsari, sai ka ji an taya an tafka hatsari, haka musamman 'yan foban nan. Ko? Allah ya kiyaye. Arrabi, ibahatu safri, halaccin tafiyar. Falmusafiru lillahwi, matafiyi dan wasa, ka saidi, kaman farauta, min gairi hajatin, ba tare da wata buƙata ba. Farauta ce ta wasa, ba ta neman abinci ba. Inda yanzu farautar da ake ta wasa ce ko ta neman abinci ce?
Ta wasa ce. Ta wasa ce.
Da farauta yanzu ina za ka je ka yi?
Da jeji za a je a sami.
Ai ne, mu nan ba jeji ne da mu ba. Sai dai ka tafi inda suke da jeji. Eh? To ai duk gaba ɗaya ba su halatta ba. To muzuru ya halatta a yanka ne? Ai kai kanka ka san duk dabbar da ta halatta a yanka ta fa, in an zo yanka ta ba ta gaddama. Eh? Ko tana gaddama? Ba ta gaddama. Amma yanzu ka zo ka ce za ka yanka muzuru ka gani? Zai yanku?
Kan nan malam da ya kama mutum. Zai tare.
Ita ma gafiya in dai ta kama ka, tunda ita ba ta sanya, ba yanka ta ake ba, tunda ba halal ba ce, karahiya ce, an hana cinta, an hana cin namanta. Da ita da kare duk an hana cin namansu, tunda suna da fiƙa, duk abin da yake da fiƙa haramun ne. Eh, haka ne. Za ka ga ai naman ta yauƙi ne da shi. Yanzu kaga da duk abin da aka ce za a yanka shi, zai kwanta ya yadda a yanka shi. Amma duk abin da aka ce ba za a yanka shi ba, to in ba dabara kai masa ba, ba zai yanku ba. Yanzu ka kama kare ka ce za ka yanka shi. Eh? Za a yi wahala. Na farko dai sai an ɗaure bakin tamau. Ko ba haka ba ne ba? Eh. Sai an ɗaure bakin, ba ƙafa za a ɗaure ba, bakin za a ɗaure.
Ai baki ya fada.
Bakin ya faɗa ne. Wal asi fi safari, ko kuma wanda ya tafiya ta saɓan Allah, shi ma ba zai ƙasar ba.
Kal'abiki, kaman gudajjen bawa.
Na'am.
Wal'aq, da kuma wanda ya cutar da iyayensa. Suka ce kar ka fita, sai ya ce ya fita, ya fita din. To bai kamata ya ƙasar ba. Kar ka tafi, ya ce shi ya tafi, kuma ya tafi din ba da izininsu ba, to ba zai kasarin ba.
Na'am.
Koma ya je ya biyayya ga iyayensa, shi ne ƙasar.
Gaskiya. Allah saka.
La yaqsuruna, ba za su yi ƙasar ba. Duk wayannan da aka lissafa. Duk wanda ya tafiya ta saban Allah, to in ba ko ba wannan bace ba zai ƙasar ba. Akan me zai yi ƙasar? Ba a yarda da shi, ba a yarda ba. Tunda tafiyar ba ta biyayya ga Ubangiji ba ce, ta saban Allah ce. Da haka ba zai ƙasar ba. Kun gane ku? To da karanta karatun ya mana yawa, mu tsaya nan ko? Kar mu zuƙu. Akwai inda ba gane ba?
Mala, akwai tambaya.
Na'am.
Kamar wanda tafiyan ya same shi a ƙasar ya same shi akan hanya.
Na'am.
Kuma shi direban bai tsaya ba sai da ya zo gida. Idan ya tashi yin wannan sallah, zai yi ta a matsayin ƙasar ko zai cika sallah mutum ya?
Amsar tambayar tana gaba.
Na'am.
Amma abin da yake nufi, in dai ya dawo ya tarar da lokacin sallah, to cika ta zai yi. In kamar da azahar ne ya zo la'asar bai yi azahar da la'asar bai zo ya tarar rana ba ta faɗi ba, to zai azahar ɗinsa da la'asar ɗinsa raka'a hurhudu, tunda ya zo ya tarar da su a lokacinsu. Amma in ya zo ya tarar magariba ta yi, to zai ƙasar su zai raka'a bibi zai, tunda lokacin su ya riga ya wuce. Da zai mana bayani a gaba dalla dalla. Na'am.
Magana ce da ɓangaren taimama.
Na'am.
Sai mutum ya yi taimama da asuba ya tafi masallaci. Da ya dawo kuma ko sha'afa ya yi, kawai sai ya rungumi Ƙur'ani ya kama karatu.
Da taimama?
Eh.
Ya yi ko sha'awa yi? Shafa'a ya ko?
Eh.
Sai ya kama karatun Alƙur'ani? Eh, ba laifi. Ai da taimama ba abin da ba za ka yi ba. Inda ta taimamu.
Na'am.
Akwai tambaya guda ɗaya.
Na'am.
Game da masu larura irin na yoyon fitsari haka mata. To ya maganar sallar su, za su ci gaba da yin sallah ne a haka ko kuwa za su tsaye da sallah ne sai?
Sallah za ta yi sallah. In ta yi alwala, in ta je ta yi tsarki, ta je ta yi fitsari, ta yi tsarki, ta gyara jikinta, ta yi alwala. To bayan ta kammala alwala, duk fitsarin da ya zo ba ruwanta da shi.
Na'am.
Amma in ta je ta yi sallah kuma, to in za ta sake, in wata sallar ta zo, to sai dai ta sake tsarki, amma ba ta ce alwalar azahar za ta yi la'asar da ita ba.
Gaskiya.
Ma'ana duk sallah sai ta yi tsarki, ta yi alwala.
Allah saka.
Amma duk abin da ya zubo, duk fitsarin da ya zubo bayan ta yi wannan alwalar, to ta rabu da kaya, ta rabu da shi.
Ko a jikin kayanta ne?
Da ina zai zuba? Da ina zai zuba?
Sai tambaya guda ɗaya ta ƙarshe.
Ai misali, mutumin nan, mutanen nan guda huɗu, da matar da take yayyan jini na istihada ba na haila ba, ita ma za ta yi alwala ta yi sallah ko da jinin yana zuba. Mutumin da, matar da ko namijin da suke yayyan fitsari, to inda suka je suka yi tsarki suka yi alwala, to za su yi sallah ko fitsarin yana zuba. Da mutumin da basir ya mar yawa yake yayyan tusa, ko ba a yayyan? Akwai yanzu mutumin da ba zai iya yin minti 10 bai tusa ba. Eh? Ko minti 5 ma wani ba zai yi bai yi ta ba. To kaga in kace sai ta tsaya zai sallah, to ita ba ta da niyyar tsayawa. Kuma bai san lokacin da ta ƙwace ba. To kaga in dai tusa ta zama larura, to ba ta karya alwala in an yi. Eh. Sannan kuma sai abu na huɗu shine mutumin da yake da gyambo yake zubar da mugunya.
Na'am.
Ko yake zubar da jini. To in dai ya alwala Kuma gyamban ne yake zuba, to ba ruwansa da zai sallarsa. Ba zai ce wai mugunyar ta tsaya ba, ko wannan ruwan ya tsaya zai sallah, a ba zai da shi.
Na'am.
Na'am.
Yau malam, game da mutane idan an je makabarta,
Na'am.
idan an binne mamaci, wasu zan ga sun tsugunna, wasu kuma zan ga sun tsaya a tsaye. Wanne ne falala ne?
Na'am.
Ita falalar
Na'am.
yayin da aka je masallaci, ai, aka je makabarta, aka ajiye gawa, sai kowa ya zazzauna. In aka ajiye gawa, kowa ya samu guri ya tsuguna, ba kuma mutum zai zauna akan kabari ba. Ya zo da dama, hadisai da dama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya je makabarta tsugunnawa yake yi.
Na'am.
Saboda haka akwai hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi ya zauna a makabarta yana dan caccaka itace, ya zauna kafin abin ne mutumin. Don haka idan kuma aka zo za a yi addu'a, to za a iya tsayawa a yi masa addu'a a kan kabarinsa. Shine inda Allah yake cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Ma'ana kar ka tsaya akan kabarinsa. To kaga tsayawa za ka yi akan kabarin kai addu'a. To ima Annabi sallama idan an gama sai i miƙe, kaga a zaune yake kenan, sai i miƙe sai ya ce to ku nema dan uwanku gafara, yanzu ga abin da ake masa.
Na'am.
An gane ko? Amma duk wannan abu ne wanda ake so idan an ajiye gawa to ka zauna, in an gama a tahi a masa addu'a, shikenan.
Na'am.
Na'am.
Akan wannan ƙasar.
Na'am.
Yanzu mutum kamar misali ya je inda ƙasar ya inda dogon tafiyar da zai iya yin ƙasar. To sai ya je na farko kamar da azahar ya je, to amma da azahar din bai samu ya yi azahar din ba, bai san da cewa ya kamata ya ƙasar ba, sai daga baya ya sani. Azahar din kuma ya cika ta.
Shikenan.
Ya yi ta gudu.
Shikenan.
Zai ci gaba da ƙasar ne ko kuma dai kawai zai ci gaba da cika sallah har ya dawo daga inda yake?
Zai ci gaba da yin ƙasar. Dama ƙasar ko kai ƙasar ko kar ka yi ba sauƙi ne dama, kuma Allah ne ya sauƙaƙa. Yawa in sai ka ci gaba da ƙasar ka. Amma Malikiya suka ce tunda ya kama eh duk za mu yi a gaba. Raka'a biyu ce, raka'a huɗu ce ake mai da ita raka'a biyu. Amma raka'a biyu ba a rage ta, sallah mai raka'a biyu ba a rage ta, sallah mai raka'a uku ba a rage ta, mai raka'a huɗu ce ake rage ta. Azhar, la'asar, isha kenan. An gane ko?
Ana sai tambaya wata mata ta tambaye game da ta ce ita ta san cewar a musulunci gaba haramun ce tsakanin musulmi. To amma tana da maƙociyarta, ita tana yawan yi mata magana ko da yaushe, duk abin da take za ta mata magana, amma ita kuma ba ta mata magana. Ita ce to ita ma yanzu za ta ɗauke haka ta rabu da ita, tunda ita ma ba ta jin daɗi, ko da yaushe ta mata magana ita ba ta yi mata. Ta ce to za ta rabu da ita ne ita ma haka ko kwa dai ya za ta yi?
Shi abinda gaba ta kunsa shi ne kawo da gaba yana ɗamfara ne da abubuwa guda biyu: niyya da kuma aiki. Kafin ka da haka ka yi niyya cewa ba gaba kake da shi ba, ko a zuciyarka ka niyya cewa ba gaba kake da shi ba. Sannan kuma in ka gan shi sai ka yi nuna mara a aikace, ka yi mar magana. Idan ya amsa shikenan kun fita daga gaba. In bai amsa ba kai ka fita, shi kuma yana ciki. Za ka ci gaba da mar magana, amma in har ka fuskanci cewa magana da kake masa za ta jawo rigima tsakanin kai da shi, yana nema ya ci ma mutunci, to sai ka ƙyale shi. Amma in bai nuna ma ba, dan bai amsa ba, in ta ganta za ta iya mata sallama. Da haka ta ci gaba da mata sallama har ta amsa. Amma in ta ƙyale ta da niyyar cewa ba gaba take da ita ba, ba komai.
Ƙarshe kuma malam dukkan ta ce wata kar ta ƙara mata ma magana.
A to sai ta ƙyale ta.
Ai kai ba. Kuma wannan matsala ai mai kyau ce.
Kuma kaga duk sallar da take aikin banza take, ba karɓa ake ba.
Na'am.
Duk wanda suke gaba ni kuma yanzu haka ma ta kirko kihiya da kihiya ce.
Idan kihiya da kihiya ce haka suke wannan gaba. Sai ka je ka tarar da wasu ma abinci ba su ci ba. Kuma wannan ta tuƙa, kuma dole sai kin zo kin ci abincin nan ta kullum. Ita ma ta yi ki ci, ke ma ki yi ta ci, amma kuma ba ku magana ba.
Wala wasu kowa na ta yake take.
Allah ya rufa asiri. Allah ya sauƙa. Gaba tana haɗari a ƙasar nan tamu. Sai ga abin ma bai kai ya kawo ba. Kuma an ce duk lokacin da ran Alhamis ta yi da Litinin za a dinga gafarta mutane. Amma an zo kan mutanen da suke gaba sai a ce ku ƙyale sai sun hirya. To kaga ai asara ta yi yawa. Kuma mutane fa ƙarya suke yi. Yanzu misali, kaga ai yanzu an gaya ma cewa mutane an gaya musu cewa Allah ya ce idan Annabi sallallahu alaihi ya ce idan mutum suna gaba Allah ba zai gafarta masa ba sai sun hirya. Amma kuma he iji amma ya ce ya ƙi yarda. Amma yanzu misali inda zuwa kai aka zo ka ga alat ɗin takin nan, aka je gurin taki aka ce, ah, kai ne wane? Eh, wane wane, eh, to ga takin ka, ƙirga su, ka ƙirga su guda guda kaza da alkamar ka da komai da komai. Aka ce to ai an duba an gano cewa ba kwa hiri da wane, ku je ku hirya ka zo karɓi takin ka.
Tare za su tafi.
Ana ko kuma su tafi tare su je karɓowa. Hirya za su yi hanya.
Ta zai biya mota ba har ko zuwa da dawowa.
Wallahi.
To amma me yasa roman da yake wurin Ubangiji kuma ba a kwaɗayinsa?
Eh, wallahi.
Kaga in aka ce Allah ba zai gafarta maka ba, ai za ka nemi duk inda ɗan uwanka yake kai mar magana.
Akwai shaidan.
To amma in ɗan adam ne ce ba zai baka kuɗi ba sai kun hirya, wallahi ba zai kwamu ba sai sun je sun hirya ɗin. In dai kuɗi za a baka ba za ka yi gaddamar hiri ba. To kaga wannan lalacewa ta yi yawa.
Malam, ina jin ko bai yarda cewa in an mutu za a saka ba ne. Saboda ba shi da wannan imanin.
A'a, ba a sani ba.
Ah, malam ne.
Ai suna da yawa mutanen ko? Yanzu wanda suke gaba kuma sun san haɗarin gaba, an ce duk wanda suke gaba ga abubuwan da ake ba su da a sakan ya musu da yi. Ai kaga ya kamata a ce mutane ba sa yin gaba junansu.
Gaskiya ne.
To amma haka yi ake yi. Amma yanzu gwamnati ce ko chairman yazo yake cewa ba zai baka ba sai ka je kun hida da wani. Ai nan da nan zaka je kun hida. Sai ka tafi da shi ma. Ku je ku kana abokina ga yana mun zo da abokina. Ba haka ba ne ba?
Haka ne, amma a zuci ƙarya yake.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka alkhairi.